Ita na addinin musulmai na duniya ba ta fa manta da kuma sauran ɗaiɗaikun masu addinai ba waɗanda yake ba musulmai ba. Akwai bukatan a samu alaƙa mai kyau da zaman lafiya, su riƙa kallon Saudiya a matsayin ƙasa ne na musulmi amma mai adalci, wanda za a iya zaman lafiya da wanda ba musulmi ba, saboda Annabi ya zauna tare da su. Shi yasa wannan ƙungiya ta Rabita ta zama ta haɗa dukkan ƙungiyoyi domin isar da saƙonni, kuma a matsayin na wakiliya babba na ƙasar da
Har da Kiristoci an gayyato su, an zo a yi wannan tare da su. Wani zai ce, me yasa za a gayyato Kirista a taron musulmi? To wataƙila baka san musuluncin ba ne. Yanzu muna magana ne akan zaman lafiya. Su wane ne mafi rinjaye waɗanda ke zaune a Najeriya? Daga musulmai sai ba? Idan musulmai suka fahimci muhimmancin zaman lafiya, kiristoci ba su fahimta ba, matsala ta warware ko har yanzu akwai sauranta? Kenan har yanzu akwai sauranta. Kenan akwai buƙatar mu kira su su zo, mu yi musu bayani su fahimci menene musulunci ya ce dangane da rayuwa tare da su. Wataƙila sun ji maganganu da yawa daga 'yan acaɓa masu wa'azi da suka tsorita da musulunci, ba su fahimci ya musulunci ya nufa ba. Kamar yadda a fastocin ma akwai 'yan acaɓan fastoci da suke caɓa ruru wanda yake taimakawa wajen kawo rikice-rikice a cikin ƙasa. Yanzu su zo su ji menene musulunci daga bakin musulmi, su ma su gaya mana me littafin su ya tanada akan zaman lafiya. Ɗazu an yi round table discussion a ɗaya daga cikin ɗakin ɗakunan taro da ke wannan hall. Manya-manyan fastoci, ba ƙananan ƙananan ba, manya-manyan, gingima gingiman, ɗibga ɗibgan, jibga jibgan, shirga shirga fastoci. Kuma dukansu bayan musulmi sun yi bayani suka ce yadda musulunci ya ce a zauna lafiya, Bible ma cewa ya zauna lafiya. Ba zan manta ba, ɗaya daga cikin su yake quoting, yana cewa ai Bible ya faɗa a suran Matthew chapter 5 verse 9, Bible ya ce, "Blessed are the peacemakers, they shall be called children of God." Bible ya ce Allah ya yi wa masu kawo zaman lafiya albarka. Masu ba son zaman lafiya ba, a aikace suke iya ƙoƙarin su ga al'umma ta zauna lafiya, ba a faɗa, ba a kashe-kashe, ba a zubar da jini. Bible ya ce albarka ta tabbata ga wayannan mutanen. A wannan round table ɗaya daga cikin fastoci yake karanta aya. Daga baya sai muka fahimci ashe abin da ke kawo rigima tsakanin musulmai da Kirista a Najeriya, na farko akwai mugayen 'yan siyasa waɗanda ba za su iya cin zaɓe ba sai sun haɗa rikici, sai su haɗa rikici tsakanin musulmai da Kirista da buƙatar su tafiya. Na biyu, akwai 'yan acaɓa masu wa'azi. Farfeso Khalid, babban sakatare na Jama'atu, ya kira su da accidental imam and accidental pastors. Ba su fahimci concept of unity and peace and prosperity in Islam ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Yawwa, barkanmu da watan haihuwar Annabi Muhammadu. Da yau mun so mu ragargaje, amma duk da haka za mu taba, za mu taba, saboda ai yau 1 ga wata ce. Gwara mu ronkwasa, mu girgiza, mu tada hawan jinin makiya Annabi. Watan da jinin makiya manzan Allah zai tashi ya zo, watan da hankalin masoya zai kwanta ya zo, watan da aka haifi shugaban halitta. Hani alli Ibrahim la hilaluhu hilalun ba da linnazirina jamaluhu hilalun rabi'un فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله. عليه صلاة الله ثم سلامه تنتركينا إلى ذكر والهب. لأفضل أرض هل أفضل مرسل بأفضل يوم فاستبان كماله. قد اختير من كل الأوالم أصله كما اختير وتيرت لذاك بآله. عليه صلاة الله ثم سلامه. الله محمد مختار وآدم دينة. محمد يوم البعث راك حصاله. محمد نور الخلق وهو محمد عظيم عظيم الخلق تم جلاله. عليه صلاة الله ثم سلامه. فأهلا بشهر قد أتى بالمحسس. محمد عبد الله سر الممخس. فأهلا وسهلا مرحبا ثم مرحبا، متى جاءنا المخصوص سري ومخلصي. في صلاة الله ثم سلامه تنتركنا إلى ذكر والهب. أهنئ نفسي ثم يومي وشهره. كذا بلد قد مسه خير أخمسي. وفيرا وعبد الله ثم أقيلة أتت قومها بالروح أين تشخصي. عليه صلاة الله ثم سلامه تنتركينا إلى ذكر والهب. Daɗi kashe ni, daɗi kashe ni. Ana magana, ana magana. Allahu akbar. Manzan Allah. To, mu dawo wata karatu. Dan ya kama ban abin da ya sa na ɗauko wannan karatun, ya kamata da ɗimi-ɗiminta mu buga ta. E, ba don haka ba, yau ranar rangajewa ne. E, amma wato ‘yan izala ne asirinsu Allah ya tona su. Allah ya tona asirin ‘yan izala. Wallahi al'azimu, Saudiya, ‘yan izala, wahabiyawa sun cuci addinin Allah. Kuma Malam Yusuf, wallahi Allah ba zai yafe musu ba. Alana wa kada asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Sai yanzu kuka gane cewa musulmi dan uwan musulmi ne. Sai yanzu kuka gane za a iya zaman lafiya tsakanin musulmai da kiristoci da pagan da kowa da kowa. Alana sai yanzu, bayan kun wargaza al'umman manzan Allah, bayan kun kashe al'umman manzan Allah. Malam Yusuf, shekaran jiya suka yi taro a Abuja da Rabida ta Saudiya da 'yan izala. Wai 'yan izala ne wai sun manta, ka dubi maganar Kabiru Gombe da yake. Wai Kabiru Gombe fa ya manta irin kafirtawa da zagi da cin mutuncin da ya yi wa bayin Allah a kasan nan. Wai har yana kiran wasu da wa'azin 'yan tasha. Dala duk kasan nan akwai ɗan tasha irin kamar Kabiru Gombe? Ba taba yi ba. Ba wa'azin tashanci, Babu wa'azin cin mutunci da Kabiru Gombe bai yi ba a ƙasar nan. Mun manta? Allah ya manta? Mun yafe? Abadan. Abadan wallahi ba za mu yafe ba. Billahi lazi la tsakanin mu da yan izala Allah ya isa. Kuma ku ji maganar da Balalau ya faɗa. Wai Saudiya a dinga kallon ta kasa ce mai mutunci, kun san dalili? Allah ya tona asiri. Duniya ce ta fahimci cewa duk wata ta'addanci da ake a musulunci tushenta daga Saudiya take fitowa. Shugabannin duniya suka gane cewa yanzu ma 'ya'yansu kar su sake zuwa ƙasar Saudiya, wanda ma suke ƙasar Saudiya a dawo da su. Wannan shi ya tayar musu da hankali. Malam, darau muke kallo fa. Billahi lazi la ilaha ba ma Suleiman, muna gani har hanji, har hanji muke kallo. Da zarar mutum ya gitta, wallahi tallahi mun san me yake nufi. Malam, furfura ne fa yanzu a jikinmu. Ababala, ababala, eh, furfura ce fa a nan. Yanzu akwai wanda zai zo ya mana Maradona a kasan nan? A malam Balala, ku kauce kawai malam. Wallahi tallahi ba abin da za ku gaya mana hankalinmu ya kwama, wallahi babu shi. In ka ga musulmi ya ɗaura bom, ya shiga masallaci, ya ɗala shi, ya kashe musulmai, daga 'yan izala ne, wahabiyawa. A ina suka koya? Daga Saudiya. Idan ka ga malami ya yi karatu ya dawo daga Saudiya, inda kasan shi Allah ya turo mana, wane kafiri wanda ya ga dama zai shiga aljanna, wanda bai ga dama ba zai kai shi wuta, wane kafiri, wane mashiriki, Shehu Tijjani, a kama sunan mutum a zage shi a ƙasar nan ba mu sani ba sai da izala suka bayyana. Yanzu kusa abu ne ya tayar musu da hankali. Allah ya sakawa mujaddidi. Eh, kasan akwai sabon mujaddidi da aka samu na shugaban kasan ina ne? Ba Iran ba, wannan wanda ya ce mutanensa su dawo daga Saudiya, Burkina Faso. Ka gane ko? Suka zauna suka duba duk wanda suke zuwa daga Saudiya nan su ne suke tada fitina, su ne suke tada ta'addanci a ƙasa. Lakurawa, kamar zancen ko, shi ne ya kafa doka a ƙasarsa cewa duk wani masallaci da ake raba kan al'umma, duk wata masallaci da ake kafurta musulmai, duk masallaci da ake, ya ce a rufe shi. Duk malaman ya kama su ya rufe su. Ya ce kuma duk wani 'ya'yan ƙasar da suka tafi ƙasar Saudiya karatu, ya ce su dawo. In ba su dawo ba zai kore su daga ƙasar, ma'ana zai cire su daga indijin na ƙasar, sai dai ƙasar Saudiya ta ba su zama a Saudiyar, amma dai su ba 'yan kasan Burkina Faso ba ne. Ka gane ko? Saboda me? Duk bala'i idan suka dawo daga Saudiya, a nan bala'in suke. Yanzu da Allah kan irga duk malaman Nigeria wanda suka dawo daga Saudiya, su suka kafa mana bala'i a Nigeria. Saboda haka ka ji fa abin da malam yake magana. Eh, a dinga ganin ƙasar Saudiya kasa ce mai zaman lafiya, a dinga ganin ta da mutunci, mai son zama. Yau a sai yanzu, sai yanzu. Malam, bari da muku yau karatu ce sabo dan na zo muku da shi. Bari mu tono abin daga karkashinta, daga tushenta. Malam Yusuf, billahi la ilaha illa huwa, Allah da muke bautawa, Allah da Ahlus Sunna wal Jama'a suke bautawa, Allah da manzon Allah yake bautawa, Allah da sahabbai suke bautawa, Allah da tabi'i tabi'ina suke bautawa, Allah da arba al mazahib suke bautawa ila yaumina haza, ya bambanta da Allah yan izala da Allah Saudiya. Bari mu fito da karatun yau. Wallahi Allah mu daban, Allah su daban. Annabin da aka aiko mana, annabin da Allah ya aiko, annabin da Allah ya aiko shi da Alkur'ani izu 60, da Alkur'an, annabin da ya rayu da sahabbai, annabin da tabi'ai suka ga sahabbai, sahabbai suka gaya wa tabi'ai, tabi'ina ga irin annabin.
Arba mazahib suka karantu daga tabi'i tabi'ina, suka gane ga irin annabi ila yau na haza, annabin Ahlus Sunna wal Jama'a da annabin 'yan Izala da Wahabiyawa Lakurawa daban yake. Karatun yau mai zafi ce, sha sa ku saurara. Kun fahimci zancen ko? Mu dawo farko. Na ce Allahnmu da Allahnsu daban yake, ko ban gaya muku ba? To, Allahn da muke bautawa, Allahn da Annabi Muhammad sallallahu ya gaya mana, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahn da sahabbai suka bautawa da na 'yan Izala da namu daban ne. Su Allahnsu tun da aka yi tun daga Bakara hannasi ba inda Allah ya ce yana zaune akan al'arshi, ya ce ya daidaita. Kalman daidaita tana ɗaukan ma'anoni daban-daban. Ar-Rahman alal arshi stawa. Manzo Allah bai taba fassara Ar-Rahmanu alal arshi stawa da zama ba, bai taba fassarawa ba. Sahabbai ba su taba tambayan manzon Allah me ma'anan istiwa'i ba, ba su taba yi ba. Balle ma manzo Allah ya ce to ga yadda Allah ya zauna, kujerar yayi wa Allah, kujeran Allah yayi nauyi ma kujerar, annabi bai taba faɗa ba. Amma ɗan Taimiya cewa yayi saboda nauyin Ubangiji da ya zauna akan al'arshi, al'arshi tana kikikiu kikiu kiu kiu kiri kikiril kiril saboda nauyin Ubangiji. Da Allah wannan shine irin Allahnmu? Wannan yayi kama da Allahnmu? Laisa kamislihi shay'un. Yanzu da Allah mu dawo, in banda dan Taimiyya dan raini hankali ne, dan adam yayi kujera, gashi na zauna baya kiki, har ma juyawa nake yi, ina danawa, ina morewa. Kuma duk karcinka in ka zauna haka zai riƙe ka. Dan adam yayi kujeran da duk nauyinka in ka zauna ba zai yi kikiu kiu kiu ba. Ya kuma Allah da ya halicci wannan sama, rafa samawati bigairi amajin tarawunaha, wa Allah da ya halicci wayannan duwatsu, Allah da ya halicci wannan duniya, yayi kujeran da ba zai ɗauke shi ba, yayi gadon da ba zai ɗauke shi ba, ya Allah zai yi haka? Yanzu wannan Allah mu ɗaya da su? Sha sa na gaya muku tun asali ma Allah mu daban, Allah su daban. Ibnu Taymiyya yana saye akan mimbari da ya zo fassara hadisi manzo Allah ya cewa inna la yanzuru ila sama'i duniya, Allah yana saukowa saman duniya, sai ya sauka yana kan mimbari ba, sai ya fara sauka a step din mimbari, tap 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 tap, kaza step by step ai ko da ya sauko ya ce ka nuzuli haza, kamar yadda na sauka tap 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 akan wannan mimbari. Ka san kana saukowa akan beni opsiya, ba haka zaka dinga taka ɗaya bayan ɗaya ba? To haka ya taka ɗaya bayan ɗaya ɗaya, tap tap tap, da ya sauko. To Allah in ya tashi saukowa haka yake saukowa. Ibnul Qayyim da ba kansa ya ce kai kalman bizatihi, ya ce wallahi ba a santa ba, duk duniya ba a santa ba, kirkiranta aka yi. Kalman bizatihi ya ce ba a san da ita ba zamanin manzon Allah, ba a san da ita ba lokacin sahabbai, ba a san da ita ba lokacin tabi, ya ce kirkiranta aka yi kalma bizatihi. Allah ya zauna akan al'arshi bizatihi, ya ce ba a san da shi ba. Ibnul Qayyim almajiri ya ce kai wannan magana karkala da girman kujeran ku kariya ce, bai Allah babu wata kalman bizatihi ka zamanin sahabbai. Kun bayan zancen? Aka zo aka tambayi Imamu Darul Hijiri, Imamu Malik, akan istiwa'i. Ku ji abin da Imam Malik ya faɗa. Ya ce al-istiwa'u ma'alumun wal kaifu majhulun was su'alu anhu bid'atun akhrijuhu anni azunnuka rajulu su'i. Ka gane ko? Al-istiwa ba ya ce istiwa'i wani abu ne sananne ma'lum, amma wal kaifu, ta yaya Allah ya daidaita, ta da korobe duk duniya ba wanda ya sani.
Duk duniya yaya Allah ya daidaita, ubanka bai sani ba, jatumarka ba ta sani ba, malaminka bai sani ba, shehinka bai sani, duk duniya ba wanda ya sani yaya Allah, kuma ba a nemi ka sani ba. Ina ruwanka? Wa ya tambaye ka yaya babanka yake kwanciya da uwarka? Wa ya taba tambaya? Wannan abin tambaya ne? Akwai abin da kwata-kwata ba a buƙatar saninsa a duniya. Saboda haka iya Allah abin da aka ce maka kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. A ina yake? A wani country yake? A wani gari yake? Ina ne gidansa? Ba wanda ya tambaye ka, ba ruwanka. Kun fahimci karatun yadda yake? Ya ce wa su'alu anhu bid'atun. Tambaya ma ka zo ka ce yaya Allah ya daidaita bid'a ce. Sahabbai ba su taba yi wa manzon Allah haka ba, ba su taba zuwa suka ce meye ma'anan istiwa'i ba. Kun bayan zancen ko? Da Allah daga zama me zai faru? Kwanciya. Daga kwanciya me zai faru? Bacci. To ina maganar laisa kamislihi shay'un? Daga ka kwanta zaka huta, ya kamata ka samu matan da zaka dan huta da ita, ko ba haka ba ne? To wannan Allahnmu ya daidaita da Allahar ɗan izala? Allahnmu ɗaya? Ba ɗaya ba ne tun farko ma. Kun fahimci zancen? Kai, Imam Malik ya ce wasu alu anhu bid'atun. Ka zo maka tambaya ma'anan istiwa'i yaya Allah ya daidaita, ya ce bid'a ce, ba ta baiwa mazace kai. Ya ce akhrijuhu anni, ya ce ku ɗauki dan banza sinan ne ku fitar da shi a daga gare na. A ɗauke shi a yi masa ɗaukin ɗan makaranta, wannan ya ɗauki kafa, wannan ya riƙe hannu, a ɗauke shi a cire mutumin banza a jefar da shi a bola. Ya ce azunnuka rajul, ya ce kai dai mutumin banza ne, kai ɗan iska ne. Duk wanda zai zo ya fassara maka arrahmanu alal arshi tsawa, Allah ya zauna akan al'arshi bi zatihi, ɗan iska ne, in ji Imamu Malik, mutumin banza ne. Yau idan aka yi tambaya to a kama shi a yi masa duka a jefar da mutumin banza. To kaga tun asali Allahnmu daban, Allahnsu daban. Ka fahimci zancen ko? Mu mun saya laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah yana ko ina. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya fi kusa da kai daga jijiyar wuyarka. Ma min najwa salasat illa huwa rabi'uha. Mutane ba su zama uku ba Allah face shine na hudunku. Mutane ba su zama biyar ba face shine na shidanku. Wala adna min zalika wala aksara. In ba mutum ɗaya ne kake, to ka tabbatar Allah ya shine na biyunka. In ku 1000 ne, Allah shine 1001ku. Akwai abu ne ya gagari Allah? To su suna fassara, sun ɗauki Allah din mutum ne, sun tabi Allah jiki ne. Shi yasa ƴan izala suke tabbatar da in Allah ya ce yaddu, to hannu ne kawai ake nufi. In Allah ya ce kafa, kawai kafa yake nufi. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Kai ka san wannan hannun ta kudura ce, ba hannun ma'anawiya bace. Allah ya danki sama da kasa da saboda kar ta gushe. Yanzu shi kenan Allah kana samani kawai kullum ya danki sama kenan kawai gum yana riƙe da shi. To ai ka hada Allah da aiki. Kawai zan jango inna Allah yumsiku samawati wal ard, ya danki sammai da kasai an tazula kawai saboda kar su gudu su tafi. To yanzu kai kawai fassaranta shikenan, wai yanzu Allah ya danke su ya riƙe su gum. Ka gani, kaga kai wawa ne, ma'anawiya ce, ba hankali. Kudirar Ubangiji ne ya danke su, kun fa yakunu. Shikenan fa Allah sama aka ce mata ki saya, haka nake so in dam ta saya, ta saba ta gani. Tunda aka halice ta bi gairi amadin tarawunaha, babu wani fila da ya riƙe ta. Haka Allah ya ce kai haka nake so in gan ku ku saya. Shikenan suka saya. Kasa kuma aka ce maza ku saya a guri ɗaya, shikenan su ma suka saya. Aka sa duwatsu aka ɗaɗɗaure su don kar su tafi. Don in ba a sa musu wayannan duwatsun ba, wata rana kawai malami suka tashi sai ka samu kanka a Indiya, kasa ta tafi da kai. To annabi mu daban, damu da 'yan izala. Annabi Mu annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne kamar kowa ba. Ko ba haka ba ne? Amma annabi ɗan Izala mutum ne kamar kowa. Allah ya daidaita da namu annabi? Mu annabinmu ya san gaibu. Su nasu annabin bai san gaibu ba. Ai sha na ce muku karatun yau din special ne. Gwara a wayarwa al'umma kai, annabinmu daban, Allahnmu daban. Mu annabinmu da Allah ya aiko mana, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba kamar kowa yake ba. Wallahi ba kamar kowa yake ba. Kuma shi kansa haka ya faɗa. Inni lastu ka hay'atikum. Yace ni ba kamar ku nake ba. Zai iya yayi kwana 3 bai ci ba. Yana bacci amma idon a farke. Zai juya baya amma zai kalle ka ta baya. Kaga wannan annabi namu ya hadu da annabi su cewa mutum ne kamar kowa. Da Allah ya ce kulin ma ana basharun mislukum, sai mai Allah ya ce yuha ilayya. Ko a nan Allah ya bambanta shi. Amma da yake dan izalan namu annabin daban ne, nasu daban ne, sai ka ce ai Allah ne ya faɗa kulin ma ana basharun mislukum. To aka raka mun yadda kulin ma ana basharun mislukum, taka kawai, taku ɗaya nake so ka taka. Allah ya ce yuha ilayya. Kaga daga nan ne difference ya fara shiga. Magana ta zama biyu. Ya ce amma fa ku sani kai dakiki saurara. Allah ya ce saurara, ya ce ni yuha ilayya, ni ana yi mun wahayi. Kaga yanzu anan in aka taso ba a yi maka wahayi, ba a yi wa ubanka wahayi, ba a yi wa jatumarka wahayi, kaf danginku ba a yi wa ba wanda ake wa wahayi, duk garinku ba wanda ake wa wahayi, duk local government ɗinku ba wanda ake wa wahayi, duk state ɗinku ba wanda ake wa wahayi, duk Nigeria ba wanda ake wa wahayi, dungurungum duk duniya ba wanda ake wa wahayi. Yanzu wannan bambanci bai isa ba? Eh? Ya wuce haka, ya kai sama da kasa so miliyan 100. Ka gane ko? Aka ce sun ce ai ne ce ni ba na ci, ina kwana a wajen Ubangiji na, yana ciyar da shi. Kaji ba, yana kwana a wajen ubangijinsa. Wannan shine irin annabinmu. Gaban da yawa mu irin annabinmu daban yake da kowa, daban yake da annabawa. A cikin annabawa ma shi irinsa daban ne. A kaf halittar Ubangiji ba irinsa. Wannan shine mu annabinmu. Annabinmu iyayensa 'yan aljanna ne. Yawa kuma yi zance ba mu annabi mu Annabi Muhammadu, iyayensa Abdullahi da Nana Aminatu 'yan aljanna ne. Wannan mu shine annabinmu. Annabi 'yan izala iyayensa 'yan wuta ne. Kuma ku fahimci zancen ko? Saboda haka ku daina jin haushi. Mu annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi an haife shi cibiya a yanke da kaciya da ido a kwalli, haka aka haife shi. Mu wannan shine annabi mu. Annabi yan izala a shine suka kwatanta shi da dabba da kowa, amma mu annabi mu sayyidul wujudi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wulida mahtunan masruran, an haife shi cibiya a yanke da kuma shayi. Yanzu ka duba fa sabar daraja. Kaga kaciyan nan ba a so ka faɗi a irin martaba na manzan Allah. Wani da na yi karatu na farko ya ce, wani daga Kano ina ji ya kira ni ya ce akar kalla, a Hausa shayi ake cewa, mu saboda ladabi kaciya ma ba a faɗa. Saboda ka gane wai kwalma ma fa sai ka auna, ka tace, ka tankaɗe, ka rairaye, sannan ka jingina wa manzan Allah. Kamar zan jago shi yasa ba a cewa manzan Allah ya mutu, ba a cewa ya rasu, sai dai ka je ce yayi wafati. Allah ya saka wa Mai Mala Buni, gwamnan Yobe, ya burge ni wallahi tallahi. Taron da muka yi satin da ya wuce, da ya zo yana magana akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma lokacin da ya yi wafati, na ce wannan ɗan uwa ne, Mai Mala Buni, na ce wannan masoyi ne.
Bai zancen ko? Ka gane? Ya ce to mu muna kanana ana rubuta mana rubutu a hannun mu lasa, amma yau zamani ya zo ka ce kaza da kaza. Ya ce yanzu muna sa gare da wando da komai. Ya ce yanzu musulunci da ya zo dole sai a ce mana sai mun sa abin da kwarjalle ko zani. Akwai abin da musuluncin ya zo haka saboda al'adun mutane ya bari, amma mutane da dole da fitina sun zo sun haramta abubuwa, kasa ta rikice, kasa ta rikice malam. To wannan yadda aka gano 'yan izala shine yanzu hankalinsu ya tashi, shine suka ɗauko wani Bayahuje wai daga Rabida, wai ana neman haɗin kai da zaman lafiya. Duk Nigeria ku kuka kawo rashin zaman lafiya, duk duniya ku kuka kawo rashin zaman lafiya. To ya yanzu da Allah Turji kawai ya shigo, kamar irin sulhun da ake yi ne ba da 'yan ta'adda. Ka gane ko? A ce ku zo za a yi a kankara, za a yi sulhu tsakanin 'yan ta'adda da gwamnati da mutanen gari, bubu sai gani 'yan ta'adda sun zo da mashina da AK-47, mutum uku uku a mashin ɗaya sun zo. To yanzu abu na za a yi, to me kuke so? Eh, mu a bar mana turban mu, mu kar a yi mana kaza da kaza kaza. To da Allah kuma kar ku sake kashe mutum kaza. To shikenan, wai zai koma, ya koma da mashin nasa da AK-74 ɗashi. Wai an yi sulhu. Wannan sulhu ne yanzu? A in dai sulhu ne malam, muna da wayo, ka ajiye bindiga da mashin shi ne kawai mun yadda. Eh, ka yadda da sulhu, amma ba yadda za a yi ka zo ka koma da bindiganka ka ce an yi sulhu. Wane sulhu? To yanzu shi ne fa suka wai Kabiru Gombe fa wai yake kiran wasu da wa'azin 'yan tasha. Wai shugaba ba yake cewa wai mu dinga ganin Saudiya da daraja da kima, kasa ce da ya za mu kalle ta da ido daraja? An ki a kalle ta malam, an ki a kalle ta. Duk ƙasashen duniya in kaga wata ƙasar musulmi in an wargaza ta, an yake ta, da bakin Saudiya. Duk wata ka irga duk wata kasa a duniya, Syria, Iran, faɗan da yanzu ake yi na Iran da bakinta a ciki. Iran da aka ruguza da bakin Saudiya, Syria da bakin Saudiya, Libya da bakin kai, ita ce mata ke ba da farfajiya a yaki ƙasar musulmi dan uwanta. Duniya ta gane yanzu duk kuma labari ya fito daga Amerika da CIA da waye sun ce duk wannan ainihin wahabiyancin nan a Amerika da Ingila aka kafa wahabiyanci, aka zo aka ɗaura wa Saudiya. Control ne aka bata. Na ji da BBC da kunne na. Kun bai zan ce na ji labarai da kunne na cewa control ce ta ƙasar Amerika da Ingila. Ka je ka dubi abin da Muhammadu Ibnu Abdul Wahab ya yi, ka je ka yi googling malam, ka ce waye Muhammadu Ibnu Abdul Wahab wannan da ake dangana masa wahabiyawa din. Ka je ka dubi tarihinsa, irin mutanen da ya kashe a zamaninsa, Shakau Boko Haram ba su kashe ba. To da Allah ya zamu a mu ba wajenmu Saudiya daban, Makka daban, Madina daban. Yawa hankalinmu darau yake. In an ce Saudiya to ba ta da bambanci da Isra'ila, ba ta da bambanci da Amerika, ba ta da bambanci da Niger, ba ta da bambanci da Nigeria, ba ta da bambanci da Faransa, duk ɗaya ne. Ka gane ko? In ka ce mana Makkatul Mukarram, yawwa, wannan garin Allah ne, Ummul Ƙura. In ka ce mana Madinatul Munawwara, yawwa, wannan tana da daraja, tana da kima. Amma Allah bai san Saudiya ba, manzon Allah bai san Saudiya. Wannan na sha maimaita muku, na wayar muku da kai akan wannan. Kar ku yaudaru in aka ce muku Saudiya. Saudiya ɗauke ta ɗaya take da Isra'ila, ɗauke ta ɗaya take da Niger, ɗauke ta ɗaya take da Nigeria. Idan suka yi adalci, Allah zai taimaka musu. Idan suka ƙi yin adalci, yanzu da Allah mu dawo. Yanzu kai da kake cewa mu kalle ta da idon zaman lafiya, yanzu Saudiya duk fasikanci, duk badala ta duniya ana yi a cikinta. Yanzu wannan za mu raba kanmu mu ce ƙasa ce ta musulmai, ƙasa ce da maza, a ba za mu yarda babu, babu, babu. Ana caca, ana zinace zinace, an halatta shan giya, an yi wrestling, Mata sirara, duk an baiwa mata iko su yi toke duk masifa da duk abin da ake yi a New York ana yi a cikinta. World Cup maza buga kuma dole a sha giya a ciki. Ya tun kafin a zo din yanzu an halatta wa baki, wai ka ji ba, wai an halatta wa baki su sha giya. A ga inda Allah ya ce innamal hamru, Allah ya ce rijisun min amali shaitan fajtanibuhu. 'Yan Saudiya suka ce sun halatta shi. To wace kasa ce yanzu? Me bambancinta da Isra'ila? Za a ɗauko kafura 'yar waƙa ta zo sirara, ta zo an gina katon stadium, ta shiga ta yi rawa, ta yi waƙa, ta tafi. Wannan kasa ce ta musulunci? Ai mu yanzu ni gwara ka ce min Iran ita ce ƙasar musulunci, ai hankali na ya kwanta. Wallahi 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 Iran ta fi mun. Ka gane ko? Dan yanzu Iran tana share mana hawaye. Kai, kisan gilla da ake yi wa Palestine, kun taba jin bakin Saudiya? Kun taba ji? Ba musulmai ba ne? Ba 'yan uwanmu ba ne? Kai, da fa ana ma su dai za su hau su yi ta alkunutu, daga ƙarshe ka ce kar a sake musu alkunutu. Isra'ila mutanen kirki ne, kar yanzu kana ji ne alkunutu ana yi wa Isra'ila, Allah ya wargaza idan kayi akan limancinka. Malam Bala Lau, in kun karɓi control kawai ku je ku ci kuɗi, kun ci banza. Amma maganar cewa wai Saudiya ce a kalle ta idon rahama, wai Saudiya ce za ta kawo haɗin kai, wannan haihata haihata limatu aduna. Kuma kuɗin a wada za a yi ko mana mu haɗa kai? To ai kuɗin kuce matsalar kasan, ai kuce matsalar kasan. Shekaru 48 da ba Izala, Nigeria tana zaune lafiya kalau, ba zagi, ba cin mutunci, ba kafurtawa. Masallacinmu duk duniya guda ɗaya ne a Nigeria. Masallaci kowane iri zaka shiga kai sallah, zaka yi wa kowa sallama, zaka yankaci yankan kowa. Amma Izala ta bayyana ta a'a, wayannan kafurai ne, sai yayi masalla a gefe. Ya ce wayannan kafurai ne, ba zai bi su sallama ba, zai musu sallama ba, ba zai ci yankansu ba, ba zai aure 'ya'yansu ba. Suka ware. Kai, mutumin da tun farko da ubansa ya fara, ya je ya so rago ya kawo, ya fara da uwarsa, ya je ya shiwo nonon Fulani ya kawo jatumansa. Haka ya bo ya ce duk sun yi fada da ubansu. Ya ce an kore shi ma ya zo yana kwana a masallaci. Gashi ya bo bai mutu ba. Ba sharri ba ne. Ka gani wani su? To ya wayannan wani abu za ku kawo mana? Duk duniya in kaga an kama musulmi, musulmi ya kama musulmi dan uwansa fas ya yanka, dan Izala ne, ba wahabiye ne, Lakurawa ne, balakure ne, ɗan Boko Haram ne, dukkan su Ahlu Sunna ne. Shi ma ya bo ya faɗa, ya bo ya ce ai ‘yan Boko Haram ‘yan uwanmu ne, ba ku ji ba suna cewa Ahlu Sunna? Kuma zancen ba me sunansa? Ɗan Zaria, Albani, ya ce duk Nigeria duk wani malami ɗan Izala, ya ce a cikin almajiransa sai da aka samu Boko Haram. Shi ne kaɗai a cikin almajiransa Boko Haram bai fita ba. Na ce to in mafaɗin zance ya zama wawa, ai masu sauraro ba su zama wawaye ba. Kaga dai tabbaci shine duk wani malamin ɗan Izala ba wahabiye su ne Boko Haram. To ai yanzu ba wai maganar musulmi ba ne, a abin da za mu ce muku da gurman kujeranku, ya shugaba, ya shugaba, ya sakatare, ku je ku kinsa kanku. Mas'alar Nigeria, mas'alar duniya a wajenku take. Mas'alar Nigeria na rashin tsoro, na mas'alar Nigeria na zage-zage da cin mutunci da kafurtawa da rashin ganin girman juna da waye da wannan duk ku kuka haifar. Ba abin da ya shafi sauran musulmai. Saboda haka ku je ku yi gyara a tsakaninku. 'Yan ɗarika ba mu shiga ciki ba, sauran musulmai ba su shiga ciki ba. Amma yanzu can ko mu mun yadda duk mutumin da ce la ilaha illallah ga abin da manzon Allah ya ce.
Ibadallah, wal muslimu laysa aduwwun linnasi man hawlahu. Musulmi ba maki ba daga wanda suke kewaye da shi. A kasan nan da muna zaune, ba tsakanin musulmi da musulmi ba, tsakanin musulmi da kirista zama lafiya kalau muke zaune. Lafiya kalau, muna girmama juna, muna mu'amala tare, muna nuna musu husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u. Ba garin da zai waye kiristoci ba su musulunta ba. Saboda me? Yadda aka rungumi juna, ana mu'amala tare, ba musgunawa, ba zagi, ba cin mutunci. Yanzu ku dubi abin da Malam Yahaya Jingir ya faɗa a satin nan. Soho, ku ji abin da ya faɗa na tada rigima da bala'i da fitina. Duk Nigeria sai da ta yi zafi. Sannan Malam Yahaya Jingir, muna baka shawara. Malam Yusuf, in banda zaune saye da rashin sanin makamin addini, idan fa ɗan siyasa ya ce maka Muslim Muslim, ba wai addini yake nufi ba fa. Malam, kai da Allah karkalla dawo waru jodu, bari mu fahimtar da kai. Ya zo arzalil umuri likai la ya'lamu min ba'di ilmihi shay'an. Ka gane ko? Girma ya same shi, a'a, kawai ko dala ne yake su kansa, Allahu a'lamu, ni ban sani ba. Idan ɗan siyasa ya ce maka Muslim Muslim, calculation ne, lissafi ne, ba addini ba ne, ba musulunci ba ne, a'a, lissafi ne. Kuma wannan lissafin a duk jihohin Nigeria haka ake. Bari yau in wayar muku da kai, duk jihohin Nigeria a Muslim Muslim ake, a Kirista da Kirista ake, a musulmi da Kirista ake. Duk jihohin Nigeria. Wannan abu ne da daɗe, amma mutane ne rashin wayewa. In dan idan siyasa ya ɗauki musulmi gwamna, ya ɗauki mabiyinsa Kirista, lissafi ne. Ba kiristancin ne a gabansu ba, ba musulunci ne a gabansu ba, a calculation ne, ya za su yi su ci zaɓe. Tsoho, ka waye da Bola Ahmed Tinubu, duk Nijeriya nan ba cikakken ɗan siyasa irinsa, saboda shi ne ya shiga siyasa a kurtu, bai take, bai sallake kowane mataki ba sai da ya zamanto general. Kamar zancen ko? So saboda haka, kamar soja ne ya shiga a kurtu, bai sallake kowane daraja ba har sai ya kai da general, irin kamar General Sani Abacha. To irinsa ne, ɗan siyasa ne cikakke, kuma shi bai gaggawa a siyasa, yana bi step by step. Shine da ya zo zamaninsa, time yayi yana so ya zama shugaban kasa. Baka gani ba, Allah ya ji kan marigayi Buhari, bai son ya zama shugaban kasa, amma da ya yi haka, ya sa haka, ya yi haka, ya mai da haka, ya sa hannu, ka gane ko? Buhari sai da ya sallama masa. To shine a calculation irin nashi a arewa, sai ya zauna ya duba me arewa. Na gaya muku, ko ina ya sani. Ya ce to in ya kuskura ya ɗauki Kirista a arewa, to calculation din shi ya nuna masa ba zai ci zaɓe ba. Ɗan gari, ɗan gari, kamar zan ce ko a calculation nashi, idan ya yi ya gama lissafi, in ya ɗauko Kirista ya mai da shi mataimaki a arewa, ba zai ci zaɓe ba. In a arewa bai ci zaɓe ba, ba zai zama shugaban kasa ba. Dole ya sa calculation nashi ya bashi ya ɗauki Muslim. Ba wai saboda sallah ko azumi, a ba ruwansu da wannan. Malam aka kalla, ka je kai izalar ka kawai, kai baka san komai ba. Calculation ne na lissafi, ya zai iya ci zaɓe. Ba sallah ne a gabansu ba, ba azumi ba, ba zakka ba, ba haji, wannan ba duk shi ba ne. In ma ya ɗauki Kiristan, ba kiristanci ne a gabansu ba, a'a, yaya za su yi su ci zaɓe? Kamar zancen ko? Da Allah da ya ɗauka ya ci zaɓe ko bai ci zaɓe ba? Gobe in ya sake sayawa Muslim Muslim, zai ci zaɓe. Dalili, wannan calculation nashi yana nan daram, sai dai kiyayya ko ba a ji daɗi ba ko wani abu ya sa ya faɗi, amma ba wai dan fushin Kiristoci ba su zaɓe shi ba. Wannan ba zai hana shi cin zaɓe a arewa ba, saboda majority a arewa Musulmai ne. Kuma waɗannan Kiristoci sun san da haka. An ban zancen ko? Dawo a duk jihohin Nijeriya, duk jihohin Nijeriya, ban rage muku ko ina ba, wannan akidar ita ake tafiya da ita. Mu dawo mu fara da gida nan. Ina kenan? Adamawa. A Adamawa ba za ka ɗauki Muslim Muslim ticket ka ci zaɓe ba, ba ka ci ba. To yanzu addini suke yi? Calculation ne, malam. Malam yaya, calculation ne, ba wai ba addini ba ne. Idan kai musulmi ne, to dole ka ɗauki Kirista. In kai Kirista ne, dole ka ɗauki mataimakinka musulmi. A ina? A Adamawa. Ka fahimci zancen ko? So saboda me? Ana baina baina ne, amma duk da calculation yana nunawa musulmai a Adamawa sun fi yawa akan Kiristoci. Ka gane ko? Amma saboda zaman lafiya da kuma calculation din ya ba da abu guda ɗaya, to wannan shi ake tafiya da shi. Kamar zancen ko? Kuma Kirista yana da wahalan ya ci zaɓe ya zama gwamna a Adamawa. Kun fahimci zancen ko? Wannan ka ji haushi ko, wannan gaskiya haka take. An gwada an gani bai yiwu ba. To mu ajiye nan, mu tafi Maiduguri. A Maiduguri in ba Muslim Muslim ba, ba zai yiwu ba kawai. Dole ne kawai. Kamar zancen ko? Ba magana a Kirista mataimaki gwamna, a babu wannan maganan a Maiduguri, babu shi wannan. Ka gane ko? Kawai ticket ce Muslim Muslim. Iya abin da za a yi a kabilu, wacce ce, wace kabila ce mafi girma, Babur ce, Margi ne, Gwaza ne, to sai ka dubi calculation naka wanda zai baka. Kai Babarbare, ba yadda za a yi ma wani yare ba Babarbare ba ya ci zaɓe. Shi da gaskiyar magana. Ka fahimta ko? To in kai Babarbare ne, da Babarbare duk musulmai ne, mu ba mu da Kirista, ba kamar Fulani ba. Kamar zancen ko? To saboda haka calculation ne abin da yake bayarwa. To sai ka dubi cikin Baburawa ko Margi ko Gwaza, sai ka ɗauki mataimaki, amma musulmai. So mu a calculation namu ba maganan Kirista. Idan ka zo Yobe, ba maganan Kirista, Muslim Muslim ticket ne. Ka gane ko? A duk Maiduguri mu haka ne. Kaga ko kwamishinoni ko camomi, ba yadda za ka zo ka samu Kirista. Idan ka je Jigawa, Muslim Muslim ne. Idan ka je Kano, Muslim Muslim ne. In ka je Sokoto, Zamfara, su waye, dukka waye na ticket ne Muslim Muslim. Idan ka zo su Kaduna, shi ma Muslim Kiristan. Amma ni kam wannan ya gwada Muslim Muslim ko? El Rufai ya gwada Muslim Muslim kuma ya ci. Ka fahimci zancen ko? El Rufai ya gwada wannan. To kaga calculation ne ba yadda na gaya muku. El Rufai da ya zauna ya yi lissafi, ya ga ko bai ɗauki Kirista ba zai ci zaɓe, sai ya ɗauki wata mace a kabilar can ɗin, amma musulma, kuma suka ci zaɓe, suka yi shekara 4 na ƙarshen. Ka gane ko? Me ya kawo? Lissafi ne. Nan su Taraba, su Gombe, dukkan sai dai Muslim Muslim. Bauchi ma Muslim Muslim, eh, Muslim Muslim ne. Amma nan Taraba, Muslim Kirista, Kiristan Muslim. In ka je Jos, Kiristan Kiristan. Benue, Kiristan Kiristan. Ka je ƙasar Inyamurai da maka ci ka fara. Ka gane ko? Ƙasar Inyamurai duka Kirista Kirista ne. Kamar zance ko? Amma Yarabawa za su iya su yi Muslim Muslim, za a iya a yi Kirista da Muslim. Kamar zancen ko? Lagos, musulmi yana mulkanta, Kirista yana mulkanta. Sauran jihohin ma musulmai suna mulka, Kirista yana mulka. Za su iya su yi su suna gwamawa. To wannan calculation ne, ba maganan cewa addini ne a gabansu ba. Saboda haka sa maganan addini ka zo kana cin mutuncin Kiristoci ba daidai ba ne. Kawai kai ka faɗi ra'ayinka, kana Muslim Muslim. Kuma kai da kake Muslim Muslim din, kai ma ba dan addini kake yi ba, a dala kake bi. Kun fahimci zancen nan ko? To saboda haka idan za ka zo ka yi tallan candidate naka, kar ka sa addini a ciki, kar ka sa kabilanci a ciki. Kun san su mutanen Jos suna da wata akida na irin wannan din.
In ba ku manta ba, Yahaya Haifan da ya zo nan Adamawa, ya so ya tayar mana da rigimar addini a nan. Ƙarshe 'yan Izala makoransa suka yi. Ko kun manta? Haka ya faru. Boni ya kira shi a zo ai buɗe baki, ni kafiri zai kai kaji fa. Shi yake mulkanka, kana so da baka so shine gwamna. To irin wannan bala'in shi suke so su kawo a Nigeria. Su suke so su tarwasa tsakanin Kiristoci da Musulmai. Muna zabiya, muna zaman lafiya kalau, muna addinin mu, suna addinin su. Lakum dinukum waliya dini, la ikraha fid din. Kad tabayyana rushd min al-ghay, faman yakfur bi taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha wallahu samiun alim. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila wal ladzina kafaru awliya tagutu yukhrijuna min an-nuri ila ulaika ashabun hum fiha khaliduna. Saboda kai yan musulmi, kar wani ya yaudare ku. Idan candidate ya yi maka, ka zaɓe shi. Idan bai yi maka ba, ka bar shi. Amma a cire kabilanci, a cire addini. Nigeria bai kafu da Kiristanci ba, Nigeria bai kafu da Musulunci ba. Ya kafu ne a kasa ɗaya, mu zauna tare, mu rayu tare, mu mutu tare, kuma ba ranar rabuwa. An yi auratayya, an yi kaza tsakanin Kiristoci da Musulmai, da kabilan nan da kabilan can, yaushe za a rabu? So saboda haka duk mutumin da yana cewa Musulun Musulun, kaji ka Allah ya hana fa ka cewa Kirista kafiri, dan ka bata musu rai, ka zo ka sa kiyayya da gaba a tsakanin mutane. Shi yasa har Human Right ya ce a kama shi, saboda zai tada fitina. To saboda haka ƴan uwa musulmai, wannan addini mu na Musulunci addini ne na zaman lafiya. Wannan addini da muke ciki addini ne na girmama na gaba da mu. Manzo ne cewa falaysa minna man lam yuwakkir kabirana wala yarham sagirana. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Wannan shine musulmi wanda musulmi ake kiran musulmi na ƙwarai, shine wanda musulman duniya suka kuɓuta daga sharrin harshensa. Dalla mun kuɓuta daga sharrin harshen yan Izala? Ba mu kuɓuta ba. Mun kuɓuta da sharrin hannunsu? Sun kashe mu, sun yanka mu, sun harbe mu. Kuma duk daga ina? Daga Saudiya ce. Da kuma daga me? Da sunan addini. Jafar daga ina ya zo? Daga Saudi. Albani daga ina ya zo? Rijiyar Lemo daga ina ne? Wani tarkace daga ina ne? Waye kaza? Tun da suka fara zuwa mana daga Saudiya, kasa bai zauna lafiya ba. Ya za mu yi muga girman Saudiya? Me yasa za mu ga mutuncinsa? Duk ƙasashen musulmai da suke kewaye da shi duk ya tarwasa su. Ya hada baki da Amerika da Isra'ila, ana kashe 'yan uwansa musulmai, bai damu ba. Ana azumi ba, Saudiya za ta harba bom ya je faɗi a ƙasar musulmai. Kai, ku dawo. Khashoggi kan ba musulmi ba ne? Wani ɗan jarida Khashoggi nan, ɗan Saudiya, ɗan kishin ƙasa, ɗan gani kashe ni, wanda bai son irin abubuwan da ake yi, alu su suke yi, ya je ya zauna a Amerika. Saudiya sai da ta sa aka yi masa gunduwa, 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 haka aka yi wa Khashoggi. Ko kuma ta manzo Allah yana cewa la zawalu dunya ahwanu ala Allah. Duk duniyan nan a rushe ta, a dagargaje ta, ita ce mafi sauƙi a wajen Allah akan a kashe rai musulmi ƙwaya ɗaya a banza. Billahi lazi, Khashoggi ɗan jarida ne, har ya gudu ya bar ƙasar ya je Amerika. Amma Saudiya sai da ta yi mata makirci, ta yi mata sharri akan zai yi aure. Amerika suka ce to sai ya kawo takarda, ya je embassy an bashi takarda. Saudiya suka ce American ba sai suka aika shi a wannan ƙasar Turkiya. Ya zo wai nan da yana gani kamar zai samu safety. Matar ya ce to, suka zo da matar, ce to in yayi lokaci kaza ban fito ba, ki tafi, an kashe ni. Ya zo ya shiga, ana gani ya shiga, yana shiga aka yi masa gunduwa, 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 gunduwa. Har yau magana ta mutu. To saboda haka za mu saya a nan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Mun shiga sabon.